Yanzu wani irin ƙwaƙwalwa ne jami'in tsaro zai kama yara ƙanana irin waɗannan, ya zo yana tuhuman su da abin da shi kanshi bai san ma'anan su abin ba balle su? Saboda Allah da Annabi, shi saboda Allah. To wannan ya nuna maka irin ƙasan. Saboda haka sai ka ga ashe abin da yake faruwa da mu ba abin mamaki ba ne, mun cancanci abin. Mu muke jawo wa kanmu irin wannan fitinan da irin wannan bala'in da yake faruwa cikin al'umma, da abin da irin wannan jami'an tsaron da irin waɗannan alƙalan suke yi. A kama babban ɓarawo azzalumi, ƙila a ce belin shi naira 20,000 ko 50,000 ko 100,000, ba iyaka. An kama ɓarayin 'yan fashin dajin nan, an bandits, an yi belin su da 50,000 da 100,000 da 200,000. An kama yara ƙanana da ba su san abin da suke yi ba, an ce wai belin su miliyan 10. Yanzu wani irin ƙwaƙwalwa ne jami'in tsaro zai kama yara ƙanana irin waɗannan, ya zo yana tuhuman su da abin da shi kanshi bai san ma'anan su abin ba balle su? Saboda Allah da Annabi, shi saboda Allah. To wannan ya nuna maka irin ƙasan. Saboda haka sai ka ga ashe abin da yake faruwa da mu ba abin mamaki ba ne, mun cancanci abin. Mu muke jawo wa kanmu irin wannan fitinan da irin wannan bala'in da yake faruwa cikin al'umma, da abin da irin wannan jami'an tsaron da irin waɗannan alƙalan suke yi. A kama babban ɓarawo azzalumi, ƙila a ce belin shi naira 20,000 ko 50,000 ko 100,000, ba iyaka. An kama ɓarayin 'yan fashin dajin nan, an bandits, an yi belin su da 50,000 da 100,000 da 200,000. An kama yara ƙanana da ba su san abin da suke yi ba, an ce wai belin su miliyan 10. Ko rubuta miliyan 10 aka ce sai sun yi sannan za a yi belin su, ƙila ba za su iya rubutawa ba. Ko rubutawa a ce rubuta miliyan 10 shine belinka, bai san ya zai rubuta miliyan 10 ba. Amma wai ka ce belinsa miliyan 10. To gaskiya abin da nake bada shawara, yan uwa, cikin mu akwai lauyoyi, Allah ya saka wa lauyoyin da suke tsaye akan wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka yayata maganar har duniya ta ji, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma kar mi bacci, kar mi ƙasa a gwiwa. Gaskiya abin da na yi niyya, amma ka san irin wannan muna tsoron mai da abu siyasa, muna tsoron mai da abu siyasa. Amma abin da nake niyya shine za mu magana da waɗanda suka kamata. Na farko dai an ce wai ma'aikata level 15 ne ake nema. Da na yi ƙoƙari, na yi tunanin mu zo kawai mu tara su, a je duk a belin su. To kuma ba mu fasa ba, za mu bi wannan ɗin ma in sai har sai haka ɗin. Sannan na biyu kuma, yaran nan za mu sa yanzu a je a nemi lauyan nasu, za mu san yadda za a samar da abin da za a riƙe rayuwansu har zuwa lokacin da za su. Kuma waɗanda suke ƙanana a cikinsu, minors, idan ba a sami wanda suka ɗauki nauyin karatunsu ba, to mu za mu san yadda za mu yi mu ɗauki nauyin karatunsu har illa ma sha Allah, har illa ma sha Allah. Ba dan muna da shi bane, dan wanda ya wajaba su yi wajibinsu ba su yi bane, dan wanda ya kamata a ce sun yi ba su yi bane. Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma daga yanzu da kamar yadda na ce, niyyata daga nan mu tafi prison ɗin da suke, amma ina ganin ba shine hanya mafi dacewa ba. Za mu nemi wasu su nemi lauyoyin da suke tsaye a kansu, mu san bukatan da abin da za mu iya yi. In Allah yadda ba zai gagare mu ba. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.